Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafin Saudala. Littafin Neat Lady tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun labarai a kan lokaci. Saudat, ki je ki tattara kayanki na kana sakinta ka je ka nemi wani uba, amma ba ni ba, Abba ya faɗa yana shigowa cikin ɗakin. Mama ta kalli Abdul ɗin ta ce, ban taɓa sanin baka da hankali ba sai yau. Kai yanzu an ce ka saki Saudat sai ka sake ta? Yarinyar da aka aura maka ita ba don ta zaɓe ka a matsayin miji ba, ta haƙura ta zauna da kai duk da ƙananan shekarunta, amma yau kai ne kake shirin sakinta? Abdul ya girgiza kai ya ce, Mama, kin fi kowa sanin yadda nake son Saudat, amma ba zan iya zama da ita ba tunda ita ma ba ƙaunata take ba. Inda tana ƙaunata ba za ta ɗauki maganin zubar da ciki ta sha ba. Marin da ya sauka a fuskarsa ya hana shi ƙarasa faɗar abin da ya niyya. Juyawa ya yana kallon Abba da mamaki. Wai yau Abba shi ya mara, abin da bai taɓa yi masa ba tun yana yaro. A kan waccan mara hankalin yarinyar Abba ya mare shi. Abba ya katse masa tunani da faɗin, lallai Abdul baka da hankali, baka da mutunci. Kai kake buɗe baki kana faɗin ka tsani Saudat gaban idona, gaban idon mahaifiyarka, a gaban idon mahaifin Saudat, a gaban idon mahaifiyar Saudat. Kai ko kunyar furta hakan ba ka yi ba. Ta zubar da cikin sai me? Wallahi ka ji tsoron ranar da za ka yi da na sani a lokacin da ba zai amfana maka komai ba. Don duk ranar da ka yi nadamar abin da ka aikata, ni kuma a ranar zan sa ka sake ta. Ko kana so ko ba ka so, shashasha kawai wanda bai san darajar ɗan uwansa ba. Fita ka ba wa mutane waje ko na saɓa maka. Juya Abdul ya yi ya bar asibitin ma gaba ɗaya. Saudala kuwa banda kuka babu abin da take, ita dai ta san bata sha wani abu na zubar da ciki ba, asali yau Fanta kawai ta sha. Kawai dai yana so ya sake ta ne shi yasa ya fake da ta zubar da ciki. Mama ce ta katse mata tunani da faɗin, sannu Saudat, ya jikin? Ai kamar jira take ta fashe da kuka tana faɗin, wallahi mama ban sha komai ba. Asali ma yau banda Fanta babu abin da na sha, ina gama shan Fantar ne ban kuma sanin inda kaina yake ba. Sai yanzu wallahi mama ban sha komai ba. Abba ya ƙaraso ya riƙe hannunta yana cewa, ki kwantar da hankalinki. Na san dama ba za ki aikata hakan ba. Zan sa a yi bincike a gano min gaskiya. Umma dai tana gefe gaba ɗaya tausayin ‘yarta take ji. Baba kuwa yana gefe ya yi shiru amma shi ma tausayin Saudat ɗin yake yi. Likita ne ya shigo ɗakin bayan sun gaisa da su Baba sai ya fara duba Saudat. Bayan ya yi ‘yan rubuce-rubuce can ya kalli su Abba ya ce, ina mijinta? Abba ya ce ya fita amma ka yi mana bayani kawai. Dakto ya ce ku yi haƙuri a kan abin da nurse ta yi ɗazu. Ba sa tsaya su yi aiki yadda ya kamata. Ɗazu ta ce muku cikin ya zube alhalin cikin yana nan bai fita ba. Sai dai tana buƙatar kulawa sosai saboda maganin da ya taɓa lafiyar abin da yake cikinta. Allah ya taimaka. Ba ta sha maganin da yawa ba, don da ta sha da yawa da yanzu cikin ya fita. Kar a barta ta dinga aiki sosai. Inda dama ma kar a barta ta yi komai, ta haka ne abin da yake cikinta zai zauna lafiya. Ko yaya ta yi wani aiki mai yawa zai haifar mata da bleeding sosai. Idan mijin nata ya dawo a turo shi ofis ɗina kawai. Akwai abin da nake so na faɗa masa. Yana gama faɗar haka ya juya ya fita. Mama ta yi murmushi ta ce, alhamdulillah, ashe ma cikin yana nan bai fita ba. Abba ya ce an gode wa Allah, amma ba na so ko da wasa Abdul ya san cikin nan bai fita ba. Kar wanda ya gangancin faɗa masa, a ci gaba da zama a matsayin cikin ya zube. Bara na sami likitan ma na nemi alfarmar kar ya sanar da shi. Abba ya miƙe ya nufi ofis ɗin Dakto. Saudala dai tana jin abin da ake bata ce komai ba. Abdul kuwa gudu yake a mota kamar zai tashi sama. Ikon Allah ne ya kai shi gida lafiya. Main falo ya shiga yana kallon inda Saudala ta suma. An goge jinin wajen amma har yanzu robar fantar tana nan inda aka bar ta. Tsaki yayi yana jin wani irin ɓacin rai da tsanar Saudat Na yawo a jikinsa. Hadi ce ta shigo falon tana faɗin, "Yanzu ashe Saudat ba ta da lafiya shine baka sanar da ni ba, gaskiya baka kyauta min ba." Tana faɗa cikin damuwa. Kallon ta yayi bai ce komai ba, ya ɗauke kai. Ta ce, "Yanzu ya jikin nata?" Miƙewa ya bar ta ba tare da ya amsa mata ba. Yana barin wajen ta yi murmushi ta ce, "Allah ya sa dai ya sake ta." Shi kuwa Abdul ɗaki ya koma ya zauna ya tagumi. Tsaki yayi ya ce, "Me yasa ma na damu ne? Duk abin da ta yi ta je don kanta, duk sanda nake mata amma ta rasa abin da za ta saka min sai wannan abin." Hadi ce ta shigo ɗakin tana goge hawaye ta ce, "Me yasa kake min haka my life? Idan ka gaji da ni gwara ka sallame ni na koma gidanmu. Don ka ga ina son ka sai ka dinga wulaƙanta ni. Ɗazu ina yi maka magana ka yi min banza kuma na san ka ji ni." Ta faɗa tana fashewa da kuka. Wani irin tausayinta ya ji ya kama shi, ko ba komai dai Hadi tana ƙaunarsa sosai, don ya san Hadi ba za ta taɓa yin abin da Saudat ta yi masa ba. Yana nuna wa Saudat so amma sam ashe ba ƙaunarsa take ba. Gwara ya bar ta ya riƙe wacce yake hannu bibbiyu. Miƙewa ya riƙe hannunta yana sakar mata murmushi ya ce, "I'm sorry my Hadi. Raina ne a ɓace shi yasa," ya faɗa yana rungume ta yana bubbuga bayanta. Shiru ta yi tana farin ciki a ranta, ko banza ta san ko bai saki Saudat ba zuwa yanzu haushinta yake ji. Saudala kuwa likita ya ba su sallama yanzu don jikin nata ya yi sauƙi sosai. Likita ya daɗa jaddada musu akan a kula da Saudat sosai, daga nan suka shiga mota suka tafi gida. Iya tana zaune a falo tana jiran dawowarsu, tana zaune suka shigo. Mama tana riƙe da hannun Saudat. Miƙewa Iya tai tana faɗin, "Ya jikin Saudat ɗin?" Ta faɗa tana riƙe Saudat ɗin. Zama suka yi sannan Abba ya yi wa Iya bayanin komai har ƙoƙarin sakin da Abdul ya yi. Sai kuwa Iya ta fara faɗin, "Amma dai mai ƙaton kai ba shi da mutunci. Yo ko cikin ta zubar sai ya sake ta bayan ya gama luguguyta ta ya mayar da ita babbar mace da ƙarfi sannan ya ce zai sake ta. Gwara da kuka taho da ita nan don wannan shegiyar matar tasa babu abin da ba za ta yi ba. Don ni ita nake zargi a kan wannan abin." Baba ya ce, "Shi kenan ai yanzu komai ya wuce, Allah ya ba ta lafiya." Suka amsa da amin. Saudala ta miƙe ta ce, "Mama, zan shiga na kwanta." Mama ta ce, "To shi kenan ai gwara ki huta." Tun da ta shiga ɗaki ta zauna ta yi tagumi tana tunanin abin da ya faru. Baƙar maganar da Abdul ya faɗa mata take tunawa, wawuya mahaukaciya. Wani irin tsanarsa ta ji tana yawo a jikinta. A fili ta ce, "Ni ma na tsane ka kamar yadda ka tsane ni," ta faɗa tana kwanciya a kan gado. Hadi kuwa bayan ta bar fat ɗin Abdul nata ta nufa, cikin farin ciki ta ɗau waya ta sanar da Momi komai. Ya yi daidai sosai Momi ta yi farin ciki, suka yi sallama suka kashe wayar. Washe gari Abdul bai fito ko ina ba saboda har lokacin ransa a ɓace yake. Shiryawa yake yana son zuwa gidan mama su gaisa. Fitowa ya nufi fat ɗin Hadi. Hadi kuwa tana zaune tana waya da ƙawarta suna shewa suna dariya. Hadi ta ce, "Ai na baki labari wallahi ba za ta taɓa yarda na ɗau ciki ba, haka kawai da yarintata na zama tsohuwa. Shi yasa kwanakin baya lokacin da na je Kano na ji alamun kamar ina da ciki, sauri na na siyo tsinken PT. Ina gwada na ga ina da ciki, babu ɓata lokaci na sha magani na zubar da shi. Da tuni yanzu ina nan ina ja da ƙyar." Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Ke dai bari ƙawata, da tuni kun ku." Maganar ta maƙale sakamakon Abdul da ta gani a tsaye yana kallonta. Kallonta ya ce, "Lafiyarki na ga kin wani tsorata sai ka ce mara gaskiya," ya faɗa yana zama a kan kujera. Ajiyar zuciya Hadi ta yi tana gode wa Allah da bai ji abin da suke faɗa ba. Shagwaɓa fuska ta yi ta ce, "Ba kai ne ka tsorata ni ba." ‘Yar dariya ya ce, "Sai dai in ba ki da gaskiya." Miƙewa ta yi ta je ta zauna a kan cinyarsa tana shafa fuskarsa tana murmushin makirci. Abdul ya ce, "Ni ɗaga ni ki je ki ɗauko min breakfast, yunwa nake ji." Ɗan ɓata fuska ta yi ta ce, "My life, wai ina Sis Saudat ne? Gaba ɗaya jiya da yau ban ji motsinta ba." Jin ta ambaci Saudat gaban Abdul ya faɗi, rintsa ido ya yi yana jin wani iri a jikinsa. Shi kansa ya san ya yi kewar Saudat, don Saudat ko ba ka son ta in dai ka zauna da ita dole ta shiga ranka.
Ganin yanayin da Abdul ya shiga ya sa ta yin murmushi ta ce, "Ka yi shiru." Abdul ya ce, "Na ce ki tashi ki kawo min abinci ko?" Miƙewa ta yi ta shiga kicin ta ɗauko abinci ta ajiye a kan center table tana faɗin, "To gashi na kawo maka." Buɗe abincin yayi ya ɗiba ya kai bakinsa, da sauri ya zubo da na bakin yana kallon ta cikin ɓacin rai ya ce, "Wai yaushe za ki koyi girki? Yaushe za ki koyi yanda ake abinci? Daga ke har 'yar aikin naki babu abin da kuka iya, to wallahi ba zan ɗauki wannan abun ba. Da mutunci na ba zan dinga yawon restaurant ba." Ya faɗa yana miƙewa ya fita daga falon. Turo baki ta yi ta ce, "To ni ban iya ba, a gidanmu ko dafa noodles ban taɓa yi ba." Abdul kuwa fat ɗin Saudat ya wuce, yana shiga falon ya ja ya tsaya yana kallon falon. Sam ya manta Saudat ba ta cikin gidan. Babu abin da ya canja a falon, komai yana nan tsaf kamar tana ciki. Banda ƙamshi babu abin da yake. Zama yana wani tunani. Yanzu tana zaune a kan kujera. A fili ya ce, "Why Saudat za ki aikata hakan bayan kin san ina buƙatar ki a rayuwata, why?" Ya faɗa yana dukan kujera. Sai kuma ya ce, "Me yasa na damu da wacce ba ta sona, yanda ba ta sona ni ma na tsane ta." A fusace ya fita daga falon ya shiga mota ya bar gidan. Saudat kuwa tana zaune a ɗaki tana game a wayarta, gaba ɗaya ta cire damuwa a ranta. Ta ce tunda ya ce baya son ta, ita ma ba ta son sa. Su mama suna falo gaba ɗaya suna hira, da sallama Abdul ya shigo falon, suka amsa suna haɗa fuska. Cikin fara'a Umma ta ce, "A'a Abdul, kai ne tafe da safe?" Ya durƙusa har ƙasa ya gaishe su, fuska a haɗe mama da Iya suka amsa, saɓanin Umma da ta saki murmushi ta amsa. Abdul ya ce, "Mama, Abba yana nan?" Mama ta galla masa harara ta ce, "Baka san inda yake ba, ka je ka duba mana." Sunkuyar da kai yayi yana jin wani irin haushin Saudat, duk a kanta mama take masa haka. Miƙewa yayi ya shiga falon Abba. A zaune ya gansu shi da Baba suna shan fruit. Abba yana ganin sa ya haɗe girar sama da ta ƙasa ya ce, "Ka zo ka kawo mata takardar sakin har cikin gidansu kenan ko?" Abdul ya ce, "Don Allah Abba ka yi haƙuri ka yafe min." Baba ya ce, "Haba, ya daga zuwan yaro ko gaisawa ba a yi ba ka fara yi masa faɗa." Abba ya ce, "Ka rabu da shi, ba ya nuna mana ba mu isa da shi ba, ya je ya yi duk abin da yake so." Shiru Abdul ya yi bai ce komai ba. Mama ta ce, "To ai sai ka bari." Baba ya ce, "To ai sai ka bari a gaisa ko? Kuma tunda ya ba da haƙuri ai komai ya wuce." Abdul ya ce, "Abba, daman zuwa ne na sanar da ku zan tafi garin Abia gobe. Akwai wani aiki da ya taso kuma za mu iya kai wata 2 zuwa 3." Abba ya ce, "Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a, Allah ya dawo da ku lafiya." Sosai ya ji daɗin addu'ar da Abba ya masa. Ya amsa da amin ya miƙe ya fita daga falon. Baba ya kalli Abba ya ce, "Ya kamata ka daina fushi da yaron nan haka." Abba ya ce, "Ba yanzu ba," ya faɗa yana miƙewa. Baba ya murmushi bai ce komai ba. Abdul kuwa fat ɗin mama ya koma ya sanar da su zancen tafiyarsa. Addu'a suka yi masa suka ci gaba da hirarsu. Fadila ce ta fito ta ce, "A bro, yaushe ka shigo?" Murmushi ya ce, "Ban jima da shigowa ba." Fadila ta ce, "Mama, wai in ji Saudat ki bata paracetamol, kanta ciwo yake." Mama ta ce, "Ayya, gashi can, maza ki ɗauka ki kai mata." Ɗauka Fadila ta yi ta shiga ɗaki. Abdul dai yana zaune, jin an ce kanta na ciwo sai ya ji wani iri, amma da ya tuno abin da ta yi masa sai ya ji wata irin tsanarta a cikin zuciyarsa. Miƙewa ya yi musu sallama ya fita. Saudala kuwa tana jin shigowarsa, banda haushinsa babu abin da take ji. Washe gari da safe Abdul ya ɗau hanyar Abia State. Bayan tafiyar Abdul, Hadi ta je Kano, sai kwana 2 ta dawo. Saudala kuwa ta sake, babu abin da yake damunta yanzu, kullum cikin walwala take da farin ciki. Abdul kuwa tun da ya tafi kullum sai ya yi wa su mama waya, duk da ba kowane lokaci suke ɗauka ba. A gurguje bayan sati 2, cikin Saudala ya fito sosai tunda yanzu ya shiga wata 5. Kowa mamakin girman cikinta yake, kamar ba haihuwar fari ba. Hadi kuwa tun tana sa ran dawowar Abdul har ta daina, ta ci gaba da abin da yake gabanta. Yau su Abdul suna sa ran dawowa gida.
Babu wanda ya sanarwa har ya isa gidansa. Fat ɗinsa ya shiga ya wanka ya shirya, sannan ya fito ya nufi fat ɗin Hadi. Har ya riƙe handle ɗin ƙofar zai buɗe, sai kuma ya tsaya sakamakon jin abin da Hadi take cewa. Hadi kuwa suna tare ita da ƙawarta tana ba ta labarin duk abin da ta haɗa wa Saudala. Hadi ta yi shewa ta ce, ke dai bari, ai ina sane na ƙyale su na wani lokaci, ina jin labarin ciki gare ta na ɗau alƙawarin zubar da shi. Balle kuma na ji duk abin da take faɗa musu akan malamarsu ta ce ta yi family planning. Da wannan damar na yi amfani na zuba mata magani a cikin Fanta. Dan na san Abdul da shegen son yara, in dai cikin ya zube na san sai ya sake ta. Ƙawarta ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, amma ke kam an yi muguwa wallahi. Hadi ta ce, to ai da ban yi hakan ba da yanzu na zama tamkar 'yar aiki a cikin gidan nan. Ƙawarta ta ce, ai kin yi min daidai wallahi. Da bugo ƙofar da aka yi ne ya hana ta ƙarasawa. Cikin sauri Hadi ta juya don ganin waye wannan. Haɗa ido suka yi da Abdul yana huci kamar zaki, idonsa ya yi ja sosai. Ganinsa ya sa gaban Hadi ya faɗi, tana addu'ar Allah ya sa bai ji abin da suke cewa ba. Kafin ta gama tunani ya ɗauke ta da mari, ya sa ƙafa ya daki ƙafarta ta faɗi a wajen. Bal ya yi da ita kanta ya daki center table ɗin falon. Cikin ɓacin rai ya ce, kin cuce ni Hadi, kin gama da ni a rayuwata. Amma ni ma ba zan saurara miki ba yanzu. Ashe ke kika zuba Saudat maganin zubar da ciki a lemo? Ki ce ke ce kika kashe min ɗana tun kafin ya zo duniya, ke ce kika sa na zargi Saudat akan abin da bata sani ba. To wallahi ke ma ba zan ƙyale ki ba, sai na ci ubanki cikin gidan nan. Ya faɗa yana zare belt. Dukanta ya fara yi kamar hauka, tun Hadi tana ihu har muryarta ta dashe. Ɗago ta yi ya ce, wallahi ko ki faɗa min da bakinki ko yanzu na ɓalla ki. Cikin muryar wahala Hadi ta ce, ni ce nake haɗa komai a cikin gidan nan, kuma ni ce na zubar da cikin Saudat, amma don Allah ka yi haƙuri. Hannu ya sa ya ɗauke ta da mari yana faɗin, kin cuce ni, ba zan taɓa yafe miki ba abin da kika yi min. Ci gaba ya da dukanta kamar ya samu jaka. Kallon sa ya ce, kafin na dawo ki tabbatar kin bar min gida, ki koma gidanku, na sake ki saki biyu. Har ya juya zai fita ya hango ƙawarta a rakuɓe jikin kujera, nuna ta yi da yatsa ya ce, ki ɗauki ƙawarki ku bar min gida, sannan kuma ke ma zan dawo kanki don sai kin yi kwanan gadiro. Ya faɗa yana ficewa daga falon. Cikin tashin hankali ƙawar Hadi ta nufi inda Hadi take. Ɗaga ta tayi ta ga sam ba ta numfashi, ga jini yana zuba daga jikinta. Cikin sauri ta fita ta nemi taimakon sojoji suka ɗauki Hadi aka sa ta a mota suka tafi asibiti. Shi kuwa Abdul tun da ya fita daga falon Hadi yake kuka kamar yaro. Mota ya ɗauka ya nufi gidansu. Lokacin Saudala tana falo tana cin abinci cikin kwanciyar hankali. Babu ko sallama Abdul ya shigo falon yana hawaye. Mama ta miƙe tana tambayar lafiya, bai tsaya wani tunani ba ya nufi inda Saudat take. Saudat ganin ya nufo gunta ya sa ta miƙe tana ja da baya yana binta. Mama ce ta daka masa tsawa ta ce, kai, kana cikin hankalinka kuwa? Yana zuwa kusa da Saudat ya zube a ƙasa yana hawaye yana faɗin, ki yafe min Saudat, na san na ɓata miki rai amma ki yi haƙuri ki yafe min kin ji? Don Allah ki yafe min, ya faɗa cikin kuka kamar yaro. Mama ta ce, wallahi Abdul ko ka tashi ka bar wajen nan ko ranka ya ɓaci. Kallonsa Saudala ta yi sai ta ji ya bata tausayi, amma da ta tuno abin da ya mata sai kawai ta ƙyalƙyale da dariya tana faɗin, a rayuwata ina so na ga ƙaton gardi yana kuka wallahi. Dariya yake bani sosai, don Allah ka ci gaba da kukan yana yi maka kyau. Tana gama faɗar hakan ta shige ɗaki. Saudala halin ya dawo. Miƙewa ya yi zai bi ta, mama ta daka masa tsawa ta ce, kar ka sake ka shiga ɗakin nan. Dawowa ya riƙe hannun mama ya ƙara fashewa da kuka yana cewa, don Allah mama ki yi haƙuri ku yafe min, ba laifina ba ne, laifin Hadiza ne. Mama ita ce ta haɗa komai gaba ɗaya, don Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Wallahi idan aka hana ni Saudat kamar barazana ake yi da rayuwata. Aka ce ɗa da mahaifi Nan da nan ta ji tausayinsa ya kama ta, tana shirin magana Abba ya shigo falon yana faɗin, "Alhamdulillah. Daman wannan ranar nake jira, dama na faɗa maka duk ranar da ka fara nadamar abin da ka aikata, ranar za ka bani takardar sakin Saudat, to har yanzu ina nan a kan bakana. Maza ina jiran ka," ya faɗa yana miƙa hannu. Ya faɗa yana miƙa wa Abdul hannu. Durƙushewa ya a gaban Abba yana cewa, "Don Allah Abba ka yi min rai. Wallahi ina son Saudat, ba zan iya rabuwa da ita ba, duk abin da ya faru Hadiza ce ta haɗa komai. Don Allah Abba kar ka ce na saki Saudat, wallahi ina son ta." Murmushi Abba ya ce, "Ƙarya kake, ba ka son ta, ka manta lokacin da ka furta ba ka son ta, ka tsane ta, yanzu kuma shine za ka zo ka ce kana son ta, to baka isa ba, ka yi kaɗan." Abdul Baba ya kalla ya ce Abdul Baba ya kalla da ke tsaye bai ce komai ba. Abdul ya ce, "Baba don Allah ka sa baki kar Abba ya raba ni da Saudat." Ajiyar zuciya Baba ya ce, "Kwantar da hankalinka, ka yi mana bayanin komai." Nan Abdul ya kwashe duk abin da ya ji Hadi ta faɗa. Baba ya ce, "Yanzu ita ina Hadizan take?" Abdul ya ce, "Na ce kafin na dawo ta bar min gida don na sake ta." Baba ya zaro ido ya ce, "Ka sake ta bayan ka gama dukan nata?" Abdul ya ce, "Wannan shi ne hukuncin da ya dace da ita." Abba ya ce, "Haka kuma shi ne hukuncin da ya dace da Saudat ba?" Abdul, tun muna shaida juna da kai ka bani sakin Saudat, idan ba haka ba hmm. Wajen Umma ya je ya ce, "Don Allah Umma ki sa baki ki ba Abba haƙuri." Cikin tsawa Mama ta ce, "Kai ko kunyar zuwa inda Umman Saudat take baka ji ba, ka manta lokacin da a gaban idonta kake furta ka tsani 'yar da ta haifa, sai yanzu kuma za ka zo kana wani roƙonta? Ko mutuwa tana kunyar idon mahaifi, amma ka sa ƙafa ka yi fatali da wannan, ka rufe ido ka ce babu wacce ka tsana kamar Saudat. Shi ne yanzu za ka zo kana cewa wai kana son ta, ka yi kaɗan." Duka-duka a nan zan dasa aya, sai mun haɗu a shiri na gaba. Taku har kullum, Fatima 'yar gata.